صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 36. A yau ɗin za mu ɗora daga kan albabul ashir ko? Albabul ashir fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati hadi ashir. Na'am. Albabul hadi ashir, babi na 11, fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyya fi babi umuril masajidi wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bida'i shaytaniyya. A cikin babin wato al'amuran masallaci da kuma bayanin abin da mutane suka farar da shi na bid'o'in shaiɗan dangane da abin da ya shafi masallaci. Domin masallaci na da waɗansu ladubba wadda ya kamata a yi idan mutum yana ciki, me ya kamata ya yi, sannan kuma idan ba a cikin masallaci ɗin ba, shin ya halatta ya yi waɗannan abubuwa da ya kamata ya yi a cikin masallaci? Wannan za mu san su bi'iznillahi ta'ala. Abu na farko ya ce tariqus sunnati fi babi umuril masajidi, a hanyoyin da sunna ta shimfiɗa a cikin al'amuran masallaci. Sunna ta shimfiɗa waɗansu hanyoyi dangane da abin da ya shafi al'amuran masallaci. Amma tariqus sunnatil muhammadiyyati fi babi umuril masajidi, amma wato a hanyar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shimfiɗa dangane da abin da ya shafi al'amuran masallaci, fa huwa alla yashtaghila kullu wahidin fiha illa bil ibada. Kowane daga cikin wanda ya shiga masallaci kar ya shagaltu da komi face sai ibada. Idan an shiga masallaci, to yana da kyau abubuwa ne da suka shafi ibada za a yi a masallaci ɗin. Abin da ya shafi ibada ya kama wato kama daga sallah, karatun Alƙur'ani mai girma, karantarwa, ɗaurin aure, abubuwa da suka shafi wato ganawa dangane da harkar da ta shafi addini. Waɗannan abubuwa su ya kamata a yi a cikin masallaci. Bayan waɗannan, bai kamata a yi wasu abubuwa cikin masallaci ba. To ina ko ga waɗanda suke ganawa a cikin masallaci? A haka kawai idan mutane sun tashi sai su shiga cikin masallaci su kama ganawa, koko a yi ta hirarraki ko wani abu mai kama da wannan. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ji waɗansu bayin Allah suna hira. A yi haƙuri ta Allah. Afwan. Ma'an sani. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya shiga masallaci sai ya sami waɗansu bayin Allah suna ganawa, sannan suna ɗaga muryansu. Sai ya tambaye su, ya ce da su, "Shin ku mutanen Madina ne?" Sai suka ce, "A'a, mu ba mutanen Madina ba ne, ai mu baƙi ne." Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sai ya ce, "Allah ya taimake ku. Inda a ce ku mutanen Madina ne, to da sai na ɓare muku bayanku, Da bulalan da ke hannuna. Masallaci inda za a bautata wa Allah, sannan ku zauna kuna ɗaga muryoyinku. To wannan yana daga cikin wato bautar Allah idan dai har za a gana kan abin da ya shafi harkoki da za su tallafa wa addinin musulunci. Sannan ya ce minas salati, na daga sallah, idan mutum ya shiga masallaci ya shagalta da me? Da sallah, wa ta'allumil ilmi, da kuma wato neman ilimi, da neman ilimi shi ake yi a masallaci, wa dhikri, da ambaton Allah, waɗannan abubuwa su ake yi a masallaci. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hujja akan abin da malam ya faɗa, ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadina. Yace abin sani dai, wato waɗanda ke raya masallacin Allah, waɗanda ke raya ɗakunan Allah a ban ƙasa, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Kenan idan ka ga mutum zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci, to yana daga cikin waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka a wani hadisin, ya ce idza ra'aitumur rajula qalbuhu muta'alliqun bil masajidi fashhadu lahu bil imani. Idan kuka ga mutum zuciyarsa tana ta'allake da masallaci, to ku shaida masa imani, wannan mutum mai imani ne. Kenan ana neman, wato ana neman, in ana neman wane ne mai imani, a je masallaci. In ana neman mai imani, a je masallaci. Wani lokaci, wata rana, wani sarki ya ce yana so ya ba da ɗiyarsa, amma sai ga mai tsoron Allah. Sai je tambayi limamin unguwarsu, a ina za a samu mai tsoron Allah? Limamin unguwarsu ya ce ba a samun mai tsoron Allah sai a masallaci. A yaushe ake samunsa? Ya ce kamar in dare ya raba tsakiya, waɗanda ke barin gidajensu su zo masallaci su kama ibada, to waɗannan zukatansu sun ta'allaka ne da masallaci. Ana cikin haka sai ɓarawo ya sata. A wannan rana da fadawa za su fita su je su dubi mai tsoron Allah, ɓarawo sai ya sata. Ana bin sa, ɓarawo, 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 yana zuwa sai ya ga masallaci na buɗe, sai ya wuf sai ya shiga. Yana shiga kawai sai ya kabbarta sallah, Allahu akbar, ya kama sallah. Masu bin ɓarawo suka zo suka wuce, sun ɗauka ɓarawon ya tsere. Kaga dai ba za a yi tunanin mai sallah shine ya wannan aikin ba. Fadawa kuma sun fita, suna zuwa sai suka ce alhamdulillahi gashi nan. Shi sai ya tuna akwai wadda ya gane shi daga cikinsu. Kawai idan ya yi sallama da ya ga kamar za su matso, sai ya ce Allahu akbar, sai ya ci gaba da sallah. Suka ce muna nan muna jira. A zuciyarsa ya ce shi kenan, dubuna ya cika. Kawai ya yi ƙuru ya yi sallama. Yana sallama fada suka ce sarki na kiranka. Ya ce shi kenan, tawa ta ƙare. Aka kai shi zuwa ga sarki, domin ya san sarki mutum ne mai adalci. Ana zuwa wurin sarki, sarki ya ce da shi, kai ne wadda aka samu a masallaci? Ya ce alhamdulillahi, ku kai shi masauki. Sai ga an kai shi masauki, an kawo masa abinci kala-kala. Ya ce to watakila da an bani abinci ne na ci iya ci na na ƙarshe zuwa safiya a kashe. Ya ci abinci, washe gari da safe aka ɗauke shi aka kawo wurin sarki. Sarki ya ce kai ne? Ya ce wallahi ba ni ba ne. Ya ce ai dama haka ne, ai su ɗin suna cewa ba su ba ne, saboda haka kai ne. Shi dai ya tsorita. Daga ƙarshe sai ya fahimci ga abin da ake nufi, sai ya yi shiru. Zuwa can sarki ya ce to ina neman mai tsoron Allah ne in haɗa shi da ‘yata.
Ana kawo yarinyar sai ya ganta, wato ƙin kowa, wai son kowa ƙin wanda ya rasa, sai ya fashe da kuka. Aka ce masa ya ce yana tuna tsakaninsa da Ubangiji ne, sannan kuma yadda mutane suka ɗauke shi. Sarki ya ce a'a, ai dama an gaya mana su masu tsoron Allah haka suke faɗa, suna cewa ai tsakaninsu da Ubangiji, wato inda mutane sun sani da ba su abin nan ɗin shi ba. A zuciyarsa sai ya ce ya Allah, yadda mutane suka ɗauke ni, ya Allah, Allah ina roƙonka daga yau ka cire mini wannan abin a cikin zuciyata. Ya Allah, ka sa saboda shiga masallaci da nainai ibada, dalilin wannan ka yadda da ni, ka saman mini ɗaukaka a cikin al'umma, to ya Allah ka cire mini son zuciya a raina in ci gaba da bautata maka har in koma. Aka ba shi wani sarauta, aka haɗa shi da mata, ya ci gaba da ibada. Shigansa masallaci ya masa me? Ya masa rana. Saboda haka idan kana so ka ga wadda yake da imani, to ka dubi wadda zuciyarsa ke ta'allake da masallaci. Duk wani laifin da yake yi, idan dai har yau yana zuwa masallaci, a kullum ina yake yana masallaci, daga ina ya fito masallaci, ina za shi masallaci, me yake yi, dama ce yana masallaci, to wannan akwai imani a cikin zuciyarsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki, wato wannan hadisi kamar wannan aya na ƙarfafa shi ne. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suke raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Suka yi imani da Allah da rana ta ƙarshe. Bayan haka suka tsaye da sallah. Bayan imani kuma suna sallah. Wa ata zakata, kuma suka ba da zakka. Ta iya yiwuwa dukiyarka bata kai abin da za ka ba da zakka ba. Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yana da dukiya amma bai taɓa fidda zakka ba. Wace hanya ce yake bi wannan dukiyar tasa? Za ka yi mamaki, to ya za a yi yana da dukiya kuma bai fidda zakka ba? Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, yana sadaukar da dukiyansa ne lillahi fillahi. Kafin shekara ta kewayo babu komi a hannunsa, dukiyar ma bata shekara ba, ballantana abin da zai fidda zakka. Kafin shekara ta kewayo ya sake samun wani, sannan wannan ya sake bayarwa kuma lillahi fillahi. Saboda haka duk abin da kake da shi ba wai sai lokacin ba da zakka ya yi ba. In ka san cewa kai dai baka zan cikin waɗanda suke bayarwa ba, to kai ƙoƙari kana bayarwa zakka naflan. Ka taimaka wa 'yan uwanka, ka taimaka wa marasa shi, ka taimaka wa mabukata, ka taimaka wa waɗanda wato kake ganin taimako ya kama ka dole ka yi musu. Marayu ne, makwabtanka ne, matalauta ne, gajiyayyu ne, marasa lafiya, duk wani abu wadda za ka iya yi ka yi. Duk wani abin da za ka iya yi ka yi. Wannan shi ake kira zakka naflan. Ka bayar lillahi fillahi. To waɗannan mutane su ne wa aqama salata, suka tsaye da sallah, wa ata zakata, suka ba da zakka. Sannan walam yakhsha illa Allah. Shi wannan ma'abocin raya masallaci bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Bai jin tsoron kowa sai Allah. Dukkan wani abu wadda in zai faru da shi to ba zai tsoraci kowa ba, ya tsoraci Allah Maɗaukakin sarki. Shikenan magana ta ƙare. Hassanul Basra rahimahullahu ta'ala, wani lokaci da Hajjaj bin Yusuf Thaqafi ya yi wani gini, sai ya tara mutane. Da ya tara su sai ya ta gaya musu, ku duba wannan gini, na kashe kuɗi kaza, na kashe kuɗi kaza, na kashe kuɗi kaza. Sai ya ce, ya Hassan, ya Hajjaj, kai kana cikin inuwa, ka bar bayin Allah a cikin rana, rana na ƙona mu. Yanzu haka babu wani a cikinmu wadda za a rasa wadda bai ci abinci ba. Ba za a rasa wani ba a cikinmu wadda bai ci abinci ba. Kai ka cika teɓanka da abinci, ka zo kana ta surutu, sannan kana cikin inuwa, kana ɗaukar ruwa kana sha, mu rana na ta cin mu, muna jin kishi, ka ƙyale mu. Ka yi gini, mun gani ka yi gini, to me kuma ya rage? Ba abin da ya rage bayan wannan.
Hajjaj bin Yusuf sai ya ji zafin wannan, sai ya tambaya ya ce waye wannan? Aka ce ɗaya ne daga cikin manyan maluma. Ya ce to yau zan shayar da ku jininsa, yau zan shayar da ku jininsa. Bayan ya koma gida sai ga fadawa sun zo sun yi sallama. To waɗannan fadawa idan suka zo suka yi sallama wa mutum, idan yana da wani abu a ƙasa ya raba wa iyalansa, domin in ya tafi ba zai dawo ba. Hassanul Basra da ya tashi sai ya ce wa iyalansa, zan fita, in Allah ya dawo da ni fa biha wa ni'ma, idan ban dawo ba fa biha wa ni'ma, ba na tsoron kowa a nan doron ƙasa in ba Allah ba. Walam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Don haka ya ce ina likkafanin nan nawa yake? Aka bashi. Ya ce to na tafi, idan na mutu ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah bauta yadda ya dace. Yana zuwa fada sai ya samu wato an shimfiɗa fatan giwa, an ajiye baƙin ƙyalle, sannan kuma ga wani baƙin bawa yana tsaye yana riƙe da takobi. Duk wanda ya ga an yi haka an marabce shi a fada, sare wuyansa za a yi. Yana zuwa da ya dube su, ya juya ya dubi mutane, kowa hankalinsa ya tashi. Sai ya ɗan kaɗa bakinsa kaɗan, ba a san me ya faɗa ba. Hajjaj yana fitowa ya zo a guje sai ya rungume shi, ya ce marhaban bika ya Abal Hassan, marhaban bika ya Abal Hassan. Ya ce na tura ne a kira ka, bai kamata in kira ka ba, ni ya kamata in je in same ka, zo ka zauna a kan gado na mulki. Ya aje shi akan kujera ta mulki, shi ko ya zauna a ƙasa. Ya ce masa tambayoyi gare ni nake so in tambaye ka, ka gaya mini su, domin ku maluma idan kuna nan raye to mutane ba za su ɓata ba. Ya tambaye shi, shi ko yana ba shi amsa, yana tambayarsa yana ba shi amsa. Sai da ya gama ya ce ka gama? Ya ce eh. Ya ce saboda wannan ka kira ni? Ya ce to zan tafi. Ya ce a jira ni. Ya shiga gida ya ɗauko wani turare wadda babu mai fesawa sai sarakuna, ya zo ya bashi, ya ce wannan kyauta ce. Ya sake ɗauko wani turare wadda ba a fesa shi sai a gemu, kuma babu mai fesawa sai sarakuna, ya ce wannan na baka. Sannan ya raka shi har ƙofar gida, ya dawo, aka ci gaba da zaman fada. Abin nan ya bai mutane mamaki. Walam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Abin nan ya ba mutane mamaki. Ɗaya daga cikin fadawa sai ya bi shi, ya ce ya Abal Hassan, me ka faɗa a lokacin da ka zo ka hangi waɗannan abubuwa? Ga nan alamu nan na kisa gaba ɗaya ya tabbata a wannan fada dai. In waɗannan abubuwa suka tabbata, mun san cewa wadda ya zo to ba zai koma ba, amma ga shi kai ka zo ka koma. Ya ce abu guda ɗaya na yi, na ji tsoron Allah ne, ban ji tsoron kowa ba. Sannan kuma na roƙi Allah. Ya ce don Allah ga ya mini mana, me ka faɗa? Na ga ka kaɗa bakinka a lokacin da ka zo. Ya ce akwai abin da na faɗa. Ya ce menene? Ya ce da na duba na fahimci cewa wannan bawan Allah ba zai ƙyale ni ba, sai na ji tsoron Allah ba shi ba, sai na ce ya waliya ni'mati wa malazi inda kurbati ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Yace ya waliya ni'mati, ya kai majibincin ni'imomina, wa malazi inda kurbati, ya kai mai lizimta ta a lokacin da bakin ciki ya same ni, ij'al niqmatahu bardan wa salaman alayya, ka sanya fushin wannan bawa naka ya zanto da sanyi da aminci a gare ni, kama ja'alta nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yadda ka sanya wuta ta zanto da sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai Allah ta'ala ya karɓi me? Ya karɓi addu'ata. Don haka duk lokacin da ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ka sallama wa Ubangiji, sannan ka roƙe shi, sai ya taimake ka a kowane lokaci, a kowane irin hali. Walam yakhsha illa Allah. Allah ya ce fa'asa, sannu a hankali, waɗannan ula'ika, waɗannan masu halin, ayyakunu, za su kasance minal mutadina, cikin waɗanda suka shirya ranar alkiyama. A nan doron ƙasa suna daga cikin shiryayyu, hakanan in sun koma ranar gobe kiyama suna daga cikin me? Waɗanda suka shirya.
Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce kuma, fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali. Allah ta'ala ya ce a cikin wasu gidaje Allah ya yi umarni a ɗaukaka su, a gina su ginin, a ɗaukaka ginin saboda kowa idan ya shigo gari ya san cewa akwai masallata a wannan gari. Sannan kuma wa yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan gidajen. Bayan nan yusabbihu lahu fiha, za a samu wasu suna tsarkake Allah a cikinta, a cikin waɗannan gidajen, bil ghuduwi safiya wal asali da maraice. Kamar dai an tambayi Allah aka ce su waye ne waɗannan mutane ya Allah? Allah ya ce rijalun, sai ce wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratun, saye da sayarwa baya sha musu kai, baya ɗauke musu hankali, wala bai'un, saye da sayarwa kenan, tijara ko wato yin kasuwanci da saye da sayarwa baya ɗauke musu hankali, wala bai'un an zikirillahi, gami da barin ambaton Allah, wa iqamis salati, a haka nan kuma wannan wato baya hana su tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, baya hana su ba da zakka, baya hana su ba da zakka. In aka samu waɗannan, to waɗannan su ne masu yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Yanzu ƙaddara, ɗauki misali, babu wani wadda baya daga cikin damuwa a cikinmu, haka ne? Wane ne bai da damuwa? Wallahi hatta Dangote yana da damuwa, haka ne? Bari in ba ku misali kaɗan daga cikin damuwan Dangote. Damuwan Dangote shine refinery da ya gina ɗin nan ya fara aiki, haka ne? Na yi gaskiya? Inda za ka tambaye shi zai ce ma wannan shine ɗaya daga cikin damuwansa, haka ne? Damuwarsa ta biyu, ba yi da lokacin ba wa iyalansa dama su ɗan zauna da shi, haka ne? Ba yi da wannan daman. Daman da kake da shi kai na bawa iyalanka, shi ba yi da shi. Abu na uku, yadda kake bukatan kuɗi ya fi ka. Yadda kake bukatan kuɗi ba ya fi ka. Wataƙila kai idan da za ka ɗauki abinka ka je ka saida, in ka ga riban ₦10 za ka samu, za ka ce ka haƙura a bar abin, gara ka yi amfani da shi ko? To shi akwai wani abu da yake bugawa kwata-kwata abin da yake samu sule 5 ne a ciki. Bai fi ka neman kuɗi ba? Bai fi ka kwaɗayin kuɗi ba? Ya fi ka. Saboda haka waɗannan su ne damuwan nesa abin da ya shafi duniya, haka ne? Kana da matsaloli a cikin zuciyarka, kana da damuwa, kana so Allah ya yaye maka. To wallahi gwada, a yau ɗin nan ka gwada. Kar ka ɗauka wato wadda kake tare da shi, shi bayi da buƙata, a'a, gwada ka gani. Gwada, ka ɗauki wani abu ka dubi wani, kana bukatan abin ka ce masa gashi kai ma taimaka da shi, ka bari zuwa gobe ka ga me Allah zai maka. Kuma ka yi abin ba wai saboda wato za ka yi ne don kana neman Allah ya sake baka wani, a'a, ka yi lillahi fillahi, ko dai a baka ko ba a baka ba. Ko dai a baka ko ba a baka ba. Wannan shine duk wanda ya yi dan Allah, to Allah maɗaukakin sarkin kuma zai bashi sama da haka. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ɗauko tuffa guda ɗaya, abin da kenan ya kwana a gidansu ranan, abin da ya kwana a gidansu ranan ya ɗauko zai yanka, wato shi da matarsa su ci. Sai ya ji wani ya yi sallama, yana fita sai ya ce, dan Allah ko da tuffa ɗaya ne ka bani in je in samu in ci da iyalaina. Sai ya ɗauka. Matar tana tambayarsa ya ce ba damuwa ina zuwa. Sai ya je bashi, sai ya zo ya zauna. Yaya aka yi haka? Sai ya ce ai ba damuwa, na mana ajiya ne.
Ba jima ba sai ga wani ya yi sallama, yana sallama da ya fito sai ya same shi, ya ce ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni zuwa gare ka. Ya ce me ke faruwa? Ya ce ya bani tuffa guda 9 in kawo maka. Ya ce wannan kyauta ba daga annabi ba ne. Ya ce me yasa ka faɗi haka? Me yasa ka faɗi haka? Ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Inda daga wurin annabi ne 10 zai bayar. Ya ce wallahi na yi haka ne don in gwada ka, wallahi guda 10 aka ce in kawo ma. Saboda haka idan ka yi, Allah ninninka maka zai yi. Walam yakhsha illa Allah. Ka ji tsoron Allah ka bayar. Idan ka ji tsoron Allah ka bayar, to za ka ga abin da Allah ta'ala zai maka. Wani bawan Allah yana cewa, ya Rasulallah, ni ina taimakawa ‘yan uwana amma su suna zalunta ta, suna cutar da ni. Annabi ya ce ka ci gaba da yi, ka fi su wato alheri. Kar ka ɗauka saboda a'a ka bashi yau, ka bashi gobe, ka bashi jibi. Ba shi, baka sani ba ko yana da damuwa ko ba yi da shi. Gwada a yau wallahi, duk damuwanninka ka yi tawassuli da wannan tsakaninka da Ubangiji. Kar ka gaya wa kowa. Tsakaninka da Ubangiji ka yi tawassuli, ka bayar, wallahi za ka gani. Wani bawan Allah yana gaya mini jiya, wallahi jiya yake gaya min, jiya yake gaya min. Ya ce shi dai yana zaune, ina kyautan nan da ake cewa kyautan Tinubu, 25,000 palliative ko? Ya ce kawai sai ya gani abin nan an yi crediting ɗinsa 25,000. Da aka yi crediting ɗinsa, sai ya tuna akwai wani abokinsa wadda wata ɗaya da ya wuce ya taɓa ce masa ina cikin wani hali, ga account number na, duk ran da Allah ya hore maka bani. Ya ce wallahi bai yi wata wata ba, da ya shiga gida ya tambayi iyalansa menene da menene akwai, menene babu, suka ce masa ba abin da muke buƙata yau. Ya ce sai transferring ɗinsu duka, duka ya transferring ɗinsu. Da magariba sai wani abokinsa ya kira shi daga Abuja, ya ce ɗan uwa ya aka yi ne? Ya ce ba komi. Ya ce wallahi kwana biyu. Ya ce eh wallahi. Ya ce wallahi ɗan uwa na yi exams ne, sannan na yi interview jiya na promotion, alhamdulillahi na ci, na samu promotion. Dalilin wannan ya sa na ce bari in nemi ku ‘yan uwana dan muku kyauta, turo min account number. Yana tura masa, ya tura mishi 250,000. Sai na ce mishi ni kuma nawa za ka tura min? A gaskiya ne ai. Na ce ni kuma nawa za ka tura mini? To wannan shine, saboda haka yi, karka damu. Allah yana nan, shi ya baka kuma zai baka wallahi. Yana nan shi ya baka kuma zai baka wallahi. Ka gwada, ka gwada ka gani. Kultu, malam ya ce sai na ce wal masajidu buyutullahi, masallatai dai gidajen Allah ne. Fala yanbaghi lil abdi ay yashtaghila fiha illa bi ibadatihi. Baya dacewa ga bawa ya shagaltu a cikin waɗannan gidaje face sai da ibada, face sai da ibada. Wa fil hadisi, hujja akan haka ya zo a hadisi, man qa'ada fil masjidi faqad zara Allah ta'ala. Duk wanda ya zauna a masallaci to hakika ya ziyarci Allah maɗaukakin sarki. Wa haqqan 'alal mazuri ikramu za'irihi, haƙƙi ne ga wadda aka ziyarta ya karrama baƙonsa wadda ya kawo masa ziyara. Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin karrama dukkan wadda ya ziyarce shi. Wane ne ya ziyarce shi? Shi ne wadda ya shiga masallaci. Wadda ya shiga masallaci. Auradahu Ibnul Hajj fi madkhalihi.
Wannan hadisin ya zo a cikin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fi dukhulil masjidi, yana daga cikin hanyoyi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin shiga masallaci, an yuqaddima dakhila al-yamina wa yu'akhkhira shimala. Idan mai shiga masallaci ya zo shiga, ya gabatar da kafansa na dama, sannan ya jinkirta na hagu, ya shiga kenan da kafar dama kafin kafarsa ta hagu ta shigo. Wa fil madkhali, ya zo a cikin al-madkhal na Ibn al-Hajj yake cewa yanwi ittiba'a sunna fi dukhulil masjidi, yayi wato niyya ta bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin shiga masallaci. Wannan zai faɗi ne a zuciyarsa, ko zai tabbatar da haka ne a zuciyarsa. Bi an yuqaddima al-yamina wa yu'akhkhira shimala, shine ya gabatar da kafansa na dama sannan ya jinkirta kafansa na hagu. Wa an yakhla'a ash-shimala awwalan thumma ba'dahu al-yamina, sannan idan ya zo cire takalminsa ya cire kafar hagu tukuna kafin nan ya cire kafar dama. In ya zo sawa kuma ya sa me? Ya sa dama. Sannan idan ya zo fita, aha, sorry, ya ce sunnatani fi filin wahidin, ya yi sunna biyu a cikin me? A cikin aiki guda. Wa kaifiyatu ma yaf'alu, a hanyar da zai biya aikata, an yakhla shimala awwalan thumma yaj'aluha ala na'li min fawqiha, shine ya cire kafansa na hagu tukuna sai ya ɗora ta akan takalminsa. Ba wai da ya cire sai ya ɗora hannu kafan a bakin masallaci ba, a'a, ya cire kafan hagu sai ya ɗora akan takalminsa. Thumma yakhla'u ba'dahu al-yamin, sannan sai ya cire bayansa kafarsa ta dama, fayudkhilaha fil masjidi, sai ya shigar da ita cikin masallaci. Thumma yudkhilu rijlahu shimala ba'da zalika, sannan kuma sai ya shigar da kafansa na hagu masallaci. An fahimci bayanin yan uwa? Idan ya zo, in ya zo sanya takalminsa zai sanya me? Da kafar dama zai fara sawa. In ya zo cirewa zai fara da me? Da kafar hagu zai cire. Idan ya cire da kafar hagu, ba wai zai ɗora kafar hagun a bakin masallaci ba ne, a'a, a kan takalmin nasa zai ɗora kafarsa ta hagu ɗin. Idan ya ɗora, alabashi idan ya ciro ta damar sai ya ɗora ta a cikin masallaci kafin nan na hagu ya biyo. Kafin nan na hagu ya biyo. Fayajtami'u lahu as-sunnatani, a wannan lokaci sai sunnoni guda biyu su haɗu masa. Ya aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wurin cire takalmi, sannan kuma ya aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wurin shiga masallaci. Kun fahimce ni? Yanzu ɗan wannan aiki da ake gani kamar ba aiki ne mai girma ba, dalilin wannan in baka yi hankali ba, watakila sai ya zama shine sanadin shiganka gidan aljanna. Wannan aiki da muke gani, ka ɗauka cewa ƙaramin aiki ne, a'a, wa huwa inda Allahi azim, abu ne mai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Karkare na aikin lada duk kankantansa, ko da ko za ka haɗu da ɗan uwanka ne ka masa sakun fuska, wannan aiki ne na lada. Aikata haka, idan ka yi haka watakila wato ya zama sanadiyan shiganka gidan aljanna. Khal'u shimali awwalan wa taqdimul yamini fil masjidi, a cire kafa a cikin takalmi, kafar hagu farko, kafin nan a gabatar da kafar dama zuwa ga masallaci. Wa an yamsaha Na'alaihi indal babi qabla dukhulihi wa yanzura fi qa'ri na'lihi, fa in kana thamma shay'un azalahu wa illa dakhala. Sannan kuma idan har wato zai shiga ne da takalman nashi, misali ya shiga masallaci sai ya juya ya ɗauki takalman domin ya shiga da su masallaci, to ya dubi ƙasan takalman, ya dubi ƙasan takalman. Ta iya yiwuwa akwai wani abu wanda ya taka ya manne a jikin takalman, kar ya shiga da shi masallaci. Idan akwai wani abu wadda ya kamata ya karkaɗe, to ya karkaɗe, daga nan sai ya shiga da shi. Waƙad warada, ya zo, anna man fa'ala hadha, duk wanda ya aikata irin wannan aiki, taqulu lahul mala'ika, mala'iku za su riƙa ce masa, udkhul, shiga, faqad ghafara Allahu laka, haƙiƙa Ubangiji ya gafarta maka, intaha. Haka nan mala'iku za su gaya masa. Kenan kaga aiki ne wanda yake da lada, aiki ne kuma wanda yake saman ma mutum gafara ta Ubangiji, aiki ne wanda yake saman ma mutum ɗaukaka, aiki ne wanda yake girmama ka, aiki ne wanda yake baka daraja. Aiki ne kaɗan amma da lada mai yawa. Wa qala fil madkhal, Ibn al-Hajj ya ce a cikin al-Madkhal aidan fi mahallin akhar, a wani wuri daban, wa yanwi ma'a dhalika imtithal sunnati bi alla yaj'ala na'lahu fi qiblatin wala an yaminihi wala an khalfihi, li'annahu idha kana min khalfihi yatashawwashu fi salatihi wa qalla an yahsula lahu jam'u khatirin fiha. Yace yana daga cikin sunna kuma idan mutum ya shiga tare da takalmansa masallaci, to yayi koyi da sunna, yayi koyi da sunna. Menene koyi da sunna? Kar ya ajiye takalmansa su fuskanci alƙibla. Wannan ba dole ba ne, na fata na fahimta. Mustahabbi ne, mustahabbi ne, amma yana daga cikin sunna. Idan mutum ya yi haka ba komai. Kamar yadda yanzu misali kamar mutanen Pakistan, duk yadda aka yi mutum ba zai miƙe ƙafafunsa ya fuskanci alƙibla ba, duk yadda ka yi. Musamman idan a ce a masallacinku akwai tsofi masu ɗan dogarawa da sanda, to wallahi in baka yi hankali ba, wani tsohon ya ga ka miƙe ƙafafunka haka ka fuskanci alƙibla, dukan kafan zai yi da sanda, zai ce babu ladabi a ciki. Ina fata na fahimta. Su suna gani idan ka yi haka bai dace ba. Na tambaye wani me yasa, ya ce mustahabbi ne, amma bari ya tambaye ni. Na ce, ya ce idan sarki yana zaune ka zauna a gabansa, za ka miƙe ƙafafunka? Na ce a'a. Ya ce saboda me? Na ce saboda girmama shi. Ya ce to haka ka girmama Ubangiji, ka girmama ɗakin Ubangiji, ka girmama kuma abin da kake yi, wa in kana ba wai dole ba ne. Sannan malam ya ce kar ka sanya wato abin nan takalmanka a gefenka na dama, domin in ka sanya a gefenka na dama wani zai iya zuwa don ya bi ka sallah. In ya zo zai bi ka sallah, zai matsar da takalman naka ko? To hankalinka zai koma can, za ka ce anya waɗannan ko dai a haɗa takalma na da wasu, ai dalili kenan da yasa na ɗauko takalman na shigo da su ko? Ko kuma a'a, kar ka aje takalmanka a bayanka, domin me? Idan ka yi haka ya tashawwashu, wannan abin zai dame shi fi salatihi, a sallarsa. Wa ƙalla, kaɗan ne daga cikin mutane wadda idan sun yi haka an yahsula lahu jam'u khatirin fiha, wato mutum ya tara zuciyarsa a cikin sallah. Da wuya takalman sana baya, da iska ya ɗan hure ledan da ke takalmansa ɗin ya ji kacau-kacau, zai ce to wani ya zo zai ɗauka. Eh, haka ne, wani ya zo zai ɗauka. To ba a buƙatan haka ɗin.
Wa in kana an yaminihi, idan ko wato takalmansa yana a abin nan ta damansa, fasunnatu an yakuna al-yumna liddahirati, an yakuna al-yumna, an yakuna al-yaminu liddahirati. Idan ko wato takalman suna gefensa na dama, to ya sani takalminsa wadda kafansa na dama ya zama shine ta ciki ɗin, ta inda kafansa yake takawa, ba ƙasan takalmin ba. Kun fahimce ni? Cikin takalmin sai ya juya shi kenan, ya kifa, sai ya kawo na hagun sai ya ɗora a kai. Kun fahimce ni? Da haka sai ya zo ya kifa, wato ya ajiye a abin nan ɗinsa. Fama baqiya illa an yakuna an yasarihi, abin da wato ya rage dangane da abubuwa gaba ɗaya ya kasance a me ta ɓangarensa na hagu. Sun maƙala ba da kalamin, sannan malam ya ce bayan wannan maganganun baki ɗaya, Allahumma illa an ya kuna ala yasarihi ahadun, wato abin da ya kamata ya shine ya ajiye ta hannunsa na hagu, sai dai in a ɓangarensa na hagu akwai wani. Fa idza sajada kana baina dhaqnihi wa raqabatihi wa yatahaffazu ay yuharrikahu fi salatihi li'alla yakuna mubashiran lahu fiha inta. Yace idan ku a gabansa wannan takalmin yake, to ya zamana wato takalman ya ajiye su ne su kasance ba wai a gaba gare shi ba haka, a'a, idan ya zo ya yi sujada haka, to ya kasance baina raqabatihi, tsakanin me wato wuyansa da me wa katafihi, da kuma kafaɗarsa, li'alla ya kuna mubashiran lahu fiha, kar ya kasance a'a yana mai gogan takalman a lokacin da ya zo zai sallah, ko da ko suna cikin leda ko wani abu mai kama da wannan. Wa qala fil madkhal aidan fi mahallin akhar, malam ya ce kuma a cikin littafin nan na al-madkhal a wani wuri daban, wa yanwi intizara salati, sannan mutum yayi niyya na jiran sallah. Idan ya zo ya shiga masallaci, a zuciyarsa na shiga ne domin na jira sallah, fihi lima a fihi, wato da abin da ya zo hujja akan haka shine abin da ya zo akan haka. Fadhalikum, daga cikinsu wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arribat. Idan aka ce arribat shine kaya mai yawa, ladaddaki masu yawa. Wa yanwi julusahu, yayi niyyar zamansa, fi musallahu, a wannan inda ya zauna yayi niyyar haka. Lima jaa fihi, hujja akan haka shine dangane da abin da ya zo a ciki, alaihi lima jaa fihi anhu, hujja akan haka shine abin da ya zo a cikinsa, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almala'ikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu. Mala'iku suna salati, suna addu'a ga ɗayanku idan ya yi sallah, matuƙar yana zaune a inda ya sallah, alladhi salla fihi, a nan inda ya sallah. Taqulu, suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, suna cewa ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka yi masa rahama, ya Allah ka yi masa gafara, ya Allah ka yi masa rahama. Ashe kenan zama ka jira lokaci na sallah ba ƙaramin alheri ne da shi ba, ba ƙaramin alheri ne da shi ba. Wannan duka ba a samun sa sai a cikin masallaci. A cikin masallaci ake samun wannan, yana daga cikin sunna. Wa qala fil madkhali aidan fi mahallin akhar, wa yanwi imtithala sunnati fil mashi ila al masjidi aidan bis sakinati wal waqari. Sannan kuma yayi niyya zuwa masallaci, wato saboda yana mai misaltuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin tafiya zuwa masallaci, shine yana tafiya bis sakinati, a cikin natsuwa, wal waqari, ba tare da sauri ba, yana tafiya da hankali a cikin natsuwa.
Lima warada fi dhalika anhu salawatullahi wa salamuhu alaihi. Hujja akan haka shine abin da ya zo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace: "Idza ataytumus salata fala ta'tuha wa antum tas'un." Idan kuka tashi zuwa sallah, kar ku zo wa sallah kuna masu gaggawa. Wa'tuha wa alaikumus sakina, ku zo wa sallah kuna masu natsuwa. Ku zo wa sallah kuna masu natsuwa. Wa yanwi imtithala sunnati fi dukhulil masjidi fi du'a'i alwaridi fi dhalika. Sannan kuma yayi niyya da misaltuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a wannan da ya zo a cikin haka. Wa huwa shine an ya kula, ya ce bismillah, thumma yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma ya ƙulu, sannan ya ce Allahumma ghafir li dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Ya Allah, ka gafarta man zunubaina, ka buɗa mini ƙofofin rahamarka. Haka zai faɗi a lokacin da ya zo shiga masallaci. Wa yanwi imtisalas sunnati, sannan yayi niyya da misaltuwa da sunnar Annabi hina khurujihi, a lokacin da ya zo fita masallaci, fi du'a ilwaridi aidan fihi, da yin addu'a wadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa an ya ƙula, shine ya ce in ya zo fita bismillahi, ya ce bismillah, thumma yusalli ala nabi, sannan ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan Allah, sannan ya ce wassalatu wassalamu ala rasulillah, sannan ya ce Allahumma ghafir li dhunubi, ya Ubangiji ka gafarta min zunubaina, waftah li abwaba fadlika, ka gafar wato ka buɗa mini ƙofofin falalarka. Intaha kalamuhu rahimahullah. Na'am, wa bintihaihi, tare da karewar wannan, intaha bayanu tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi umuril masajidi ala sabili tanbihil uqala'i la ala sabilil ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bijahi indak. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.